لإكمال الصلاة، ولكني نسيت، ولم يكن ذلك من تلقاء نفسي. والدليل على ذلك قوله صلى الله عليه وسلم في حديث الصحيح: إني لأنسى أو أنسي لأسنع. وأما قصة كلمة إبراهيم المذكورة أنها خادمته الثلاثة المنصوصة في القرآن، منها اثنتان: قوله إني سقيم، بل فعله كبيرهم هذا، وقوله للملك عن زوجته إنها أختي. نعم، صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu a cikin wannan rana mai tarin albarka a cikin wannan wata don ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka, Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi. Jiya mun yi dogayen maganganu a ɗan takaitaccen lokaci game da sahau, ma'ana rafkanuwa ta ma'aikin Allah alaihi salatu wa salam, inda mawukani yana cewa Allah ne dai shine mafi sani. Anni lam usallim min raka'ataini tarikan lil kamali salati. Ma'aikin cewa ni fa ban yi sallama ba ina mai bari daga cikar raka'o'in wannan guda biyu, rahin sallah ba ta cika ba. Da rahin cikar sallah, ni ba na yi sallama ba ne akan rahin cikar sallah. Walakin ni sai dai nasitu, ni an mantar da ni. Walam yakun zalika min tilqa'i nafsi, wannan kuma bai zo ta kashin kan kaina ba. Wa dalilu ala zalika, dalili akan wannan qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa fil hadisi sahihi: inni la'ansi aw unsi li asunna, ni ina mantuwa ne ko ana mantar da ni dan a sunnanta wa mutane idan sun samu ɓaci a cikin sallar su, ta yadda za a yi su gyara sallar su. Wallahu a'lam. Wa ma qissatu kalimati Ibrahim al-madhkuratu, amma qissar sayyidina Ibrahim da muka ambata tun kusa a karatun bare ne kenan, wanda yake cewa kadhibatu salasa, tarku aula na sayyidina Ibrahim alaihi salam guda uku. Kada ka ce sayyidina Ibrahim alaihi salam ya faɗi abin da ba shi ba ne, ko ka iya cewa Annabi Ibrahim ya yi ƙarya. Wannan bai dace da martabar annabawan Allah ba. In kai haka za ka halaka. Akwai hanyoyin da malamai suka bi suka iya warware wannan maganganu. Su ne mansusatu fi Qur'an, wanda Alqur'ani ya kawo su a cikin nasi. Minha isnani qawluhu, na daga guda biyu daga faɗar shi da yake cewa inni saqim, lokacin da mutanen suka ce sai ya zo a tafi zuwa inda za a yi bautar gumaka, akwai ranar idin gumaka da ake zuwa. Ce sai mu suka gaita Annabi Ibrahim akan ya zo a je, sai ce musu a'a, ni ba ina masassara, in na je wannan idin na kudu ina masassara, zan yi zazzaɓi in na je. Da kuma magana shi da yake cewa bal fa'alahu kabiruhum haza, lokacin da suka tafi wajen bautar taurarinsu da rana da suke yi, shi kuma Annabi Ibrahim sai ya zo ya samu gumakan sai duk su gaba ɗaya, sai ya ɗauki abin girdibewar sai ya ɗora a kan kafaɗar babban gunkin da suke su. Sun je sun dawo sai suka ga gaba ɗaya an sassare wannan gumaka. Sai suka ce, ah, ai Ibrahimu ne bai bi mu ba, ya aka yi wannan abu ya faru? Da suka zo suka same ni sai yake cewa a'a, bal fa'alahu kabiruhum, a'a ba haka nan ba ne, ni ba ni na yi ba, amma wannan babban nasu shine ya aikata wannan abun. Ku tambaye shi in yana magana mana, in har yana magana ku tambaye shi. To za a yi warwara kan wannan, baka ce Annabi Ibrahimu ba ya faɗi magana ya yi ƙarya. A akwai dalilai da malamai suka ɗauka suke ajiye. Wa qawluhu, da ɗayan magana Annabi Ibrahimu an zawjatihi akan matar shi, Akwai wani sarki azzalimi da aka yi a garin. Duk lokacin da ya ga mutum da matar shi, to yakan raba wani auren, ya ƙwace matar ya mai da ta kuyangar shi. To kuma ga Annabi Ibrahim ya zo da matar shi. In dai tambaya ya aka ce matar ka ce, to zai ƙwace. Amma in ka ce ‘yar uwarka ce ko ɗiyarka ce ko wani abu, kan kau da kai ya ƙyale ka. To da suka ga da ya tafi annabi ya ga Annabi Ibrahim da wannan matar tashi, sai ya tambaye shi wannan wace ce? Sai Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa ukhti, ai ‘yar uwa ta ce. Fa'alam, karanta mu.
Na'am. فاعلم أكرمك الله أن الأنبياء وقوله نعم أن هذه كلها خارجة عن الكذب لا في القصد ولا في غيره، وهي داخلة في الباب المعارض التي فيها مندوحة عن الكذب. أما قوله إني سقيم، فقال الحسن وغيره معناه سأسقم، أي أن كل مخلوق معرض لذلك، فاعتذر لقومه من الخروج معهم إلى عيدهم بهذا صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Yace fa'alam, to ka fa sani, akramaka Allah, Allah ta'ala ya girmama ka. Anna hadhihi kulluha kharijatun anil kadhib. Wa'annan dukkan su sun fita daga faɗin maganar ƙarya. La fil qasdi wa la fi ghairihi. Ba a cikin nufi ba, ba a cikin wani nufi ba, duka ba ƙarya ba ne ba. Wa hiya dakilatun fi babil ma'arid allati fiha manduhatun. Su suna higa cikin wani babi da ake bujurowa, allati fiha manduhatun, wanda ake cewa ya halarta a cikin yin ƙarya. Amma qauluhu, faɗai da yake cewa inni saqimun, da suka ce ya tafi a je wajen gumaka, sai ce musu aini inni saqimun. Faqala al-Hasan wa ghayruhu, Malam Hasan da wani suke cewa ma'anar wannan sa aqsimu, ai idan na je wajen gumakan wannan ai zan iya rihin lafiya. Ai anna kulla makhluqin ma'aridun lidhalika, dan ya faɗa ne haka duk wani abin halitta to wata rana yana iya yin zazzaɓi. Abin da yake musu sa aqsimu, ai da sannu zan iya zazzaɓi. Kaga duk abin da yake halittar Allah ne a duniyar nan yana iya zazzaɓi, yana iya rahin lafiya. Yace sa aqsimu, da sannu zan yi rihin lafiya. Yawa. Makhluq ya ce sa fa atazara li qaumihi, sai ya ba da uzuri ga mutanen shi min al-khuruji ma'ahum, akan fitahi tare da su zuwa idin su da haza. Wakila yake cewa saqimun bima qaddara alayya min al-maut, ni fa mai masassara ne daga abin da aka kaddara a gare ni na daga mutuwa. Dole wanda zai mutu sai ya yi zazzaɓi.
وقيل سقيم القلب بما أشهده من كفركم وعنادكم. وقيل بل كانت خزي تأخذه عند طلوع نجم معلوم، فلما رآه اعتذر بعاداته. وقيل بل كالتي همي تأخذه عند طلوع النجم معلوما، فلما رآه اعتذر بمعادته.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maimaita shi, na'am.
Maimaita shi kai.
Na'am, yayi in.
Wakila sai ke cewa saqimul qalbi bima ushahiduhu min kufrikum wa inadukum. Ni fa mai masassarar rihin lafiya ne ta zuciya na daga abin da na gani daga kafircin ku da tsaurin kanku, yadda kuke iya kallon rana da wata ku bauta musu, ko ku kuke iya kallon gumaka ku bauta musu a matsayin alloli. To wannan abin yana sa ni masassara, zuciyata ba ta iya natsuwa in ga ana bautawa wani Allah a matsayin ana bautawa Allah. Wakila aka ce bal kanat kuma ta'khudhuhu inda tulu'in najmi ma'lumun. Yace ya kasance wani zazzaɓi yake kama shi yayin da a taurari suke bullawa. Falamma ra'awhu, yayin da ya ga taurarin wannan, ita zara sai ya kaba masa hamzari bi adati da al'adar nan tashi. Wa kullu hadha, ya ce wannan dukkan shi laysa fihi kadhibun, bai zama ƙarya ba, bal khabarun sahihun sidqun, labari ne ingantacce kuma gaskiya. Dan a lokacin da mahaifan shi ce mar ya zo a tafi wajen bautar gumakan wannan, To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sharɗanta yi wa mahaifa biyayya, amma Allah bai halarta ka bi mahaifanka a abu na ɓata ba. Da a ce wani zuwa kasuwa ko wani zuwa gona ko wani kwasan shara ko kowane irin aiki ne mahaifa suka sanya iya yi, to bisa abin da tsari na addinin Allah yake, wajibi ya yi musu biyayya. Amma a wajen biyayyar bautan wani Allah, iyaye ba su da wannan sharaɗin, Allah bai sa musu shi ba su tilasta wa mutum ya yi. Shi yasa yake ta kakkauce musu, kuma bai kamata ya iya ɗaga magana akan mahaifin shi ba. Allah ta yi wala ta kullahuma uffin wala tanharhuma wa kullahuma qawlan karima. Duk da kafirai ne, suna da haƙƙin ka faɗi musu magana kyakkyawa, ka faɗi musu magana mai laushi da tausayawa a gare su. Dan sun ce kai shirka, ba ka ce tir a matsayin na mahaifinka ba ce zo ka ba su gumaka, ka ce wannan sai aikin ku aikin banza kuke yi. Mahaifa sun wuce a gaya musu haka. Dole ka san wasu hanyoyi da za ka kauce musu yadda ba sai ka yi wannan bautar gumakan ba.
وقيل بل أردهم بسقم حجتهم عليهم وضعف ما أراد بيانه لهم من جهة النجوم التي كانوا يشتغلون بها، وأنه أثناء نظره في ذلك وقبل استقامة حجته عليهم في حال سقيم ومرض، مع أنه لم يشك هو ولا ضعف إيمانه، ولكنه ضعف في استدلاله عليهم صلى الله عليه وسلم.
Wakila a wata faɗa suka ce bal ba haka ba, arraba bi saqami hujjatihi alaihi, an yi bijira da masassarar hujjar da ya faɗa a kansu, wa ra'afi ma arada bayanahu lahum, da raunin abin da yake nufi ya musu bayani a gare su, min jihatin nujumi, ta fuskar taurari, allati kanu yashghaluna biha, wanda sun kasance suna shagalta da bautar guma da bautar taurari. Sun kasance da kodayaushe daga rana sai taurari. Har shi ne ma ina jin in ban manta ba a bara mun wannan karatun, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi adh-dhalimin falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi adh-dhalimin. Duka wayannan Annabi Ibrahim suna bijira ga bautar taurari, bautar wata, bautar rana. Annabi Ibrahim sai dai taurari sun fito, magaraba ta yi, taurari sun fito, alfajar na ke cewa taurarin da su ɓaci, rana ta fito. Rana in ta fito ita ma da yamma ta yi za ta faɗi. Haka in wata ya fito shi ma zai faɗi. Yace kai ni fa ba na san ubangijin da yake yau na nan gobe baya nan. Ubangijin da ya halitta shine tsayayye kam a kowane lokaci. Ubangijin da ke ɓacewa yau yana nan gobe nan, ta ya za ya zama ubangijin da ya halitta? Shi ma abin halitta ne. To su sun shagalta da waɗannan abubuwan da yake faɗa a kansu. Wa annahu afna a nazarihi fi zalika, a tsatsakin duban shi zuwa wannan, wa qabla istiqamati hujjatihi alaihim, kafin tsayuwar hujja da ya tsaida a kansu, fi hali saqamin wa maradin, a cikin halin masassara da rihin lafiya da yake musu. Ma annahu lam yashakku huwa wala ra'ufa imanuhu, tare da haka Annabi Ibrahim baya shakku game da addini, kuma bai yi rauni da addinin shi ba, duk da yadda yake gwada musu wannan. Yace falan mara alqamara ba su gan qala haza da yake wannan shine ubangijin nawa. Falan ma afa sai qala la uhibbu lafiri. Da rana ta fito, falan mara ashamsa ba gatan ta fito, sai qala haza rabbi, sai haza akbar, wani ita ma babba. Falan ma afa qala sai qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Yace ni fa na baranta abin da kuke bautawa. Inni wajhatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi. Yace ni na fuskanci wajen wanda ya halitti sama da ƙasa, shine ubangiji na kuma shi nake bautawa. Walakin nahu ra'uba fil istidlalihi alaihim, sai dai shi Annabi Ibrahim ya yi rauni ne wajen tsaida musu dalili da yake kafawa a kansu, wa saqami nazar da kuma rashin lafiya Ta duban da yake zuwa a gare su.
كما يقال حجة سقيمة ونظر معلول حتى ألهمه الله باستدلاله وصحة حجته عليهم بالكواكب والشمس والقمر ما نزه الله تعالى وقدمنا بيانه. وأما قوله بل فعله كبيرهم هذا الآية فإنه علق كبره بشرط نطقه، كأنه قال إن كان ينطق فهو فعله عن طريق التبكية لقومه، وهذا صدق أيضا ولا خلف فيه.
Yace kama yuqalu hujjatu sahimatun wa nazarun ma'lul, kamar da ake cewa hujja ce mai masassara ko nazarin nahi da yake da illa, hatta alhamahu Allah, har Allah tabaraka wa ta'ala yayi masa ilhama bistidlali, yadda yake kafa musu hujja, wa sihhati hujjati alaihim, da ingantacciyar hujja a kansu, bil kawkabi wal shamsi wal qamari, shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nassanta. Wa qad qaddamna bayanahu, kuma bayanin wannan ya riga ya gabata. Duka wannan maganganu da ake faɗa dan kada mutum ya ce ai Annabi Ibrahimu ya zo ya ci ƙarya a lokacin da mutanen suka ce ya zo a je a yi bautar gumaka. Duk wani abin da ake so ka sani, bai halarta ka liƙawa annabin Allah magana ta tarko aula da ya karkace ba ko ya yi ƙarya ba. Sai sa aka kama wannan maganganun dan a kauce ka riƙa kallon annabin Allah ya faɗi ba daidai ba. Ba tafsirin wa'azin turmi ba ne ake yi. Abinda malamai suka fahimta kenan, su annabawan Allah, Allah ya tsare su. Shi yasa ita ma ƴar uwar tashi, matashi da ya zo aka je tambaya aka ce ƴar, ya ce ƴar uwa ta ce. Ai Allah ya ce mana innamal mu'minuna ikhwatu, ko ba ƴar uwar ba ce, ai duk mu'mini dan uwan mu'mini ne. Wannan magana ce ta masu hikima, manyan malamai. Wa amma qawluhu, amma faɗin da yake cewa bal fa'alahu kabiruhum, a ba haka nan ba, wanda ya aikata wannan shine wannan babban nasu. Fa innahu allaka kabarahu bi sharti nutqihi, shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya allaka ba da labarin shi da sharaɗin furucin wannan itacen da aka sassaka in yana yin magana. Ka annahu qala, kamar shi Annabi Ibrahim ya cewa in kana yantiqu fa huwa fi'luhu, in har wannan itan da suka sassaka yana magana, to shi ne ya sassare wannan ƴan uwan ku tambaye shi. In dai har yana magana, to ku tambaye shi mana. Kaga su kansu za ai an wawatar da magana tukuru. Fa yantiqu fa huwa fi'luhu ala tariqi tabkit, ya musu abusa hanyar Allah wadare da kauli ga mutane. Wa hadha sidqun aidan, wannan ma kuma gaskiya ne, wala kulfa fihi, babu saɓani a cikin shi.
Na'am. Wa amma qawluhu ukuti faqad bayyana fil hadisi wa qala fa innaki ukuti fil islam wa huwa sidqun, wallahu ta'ala yaqulu innamal mu'minuna ikhwatun. Fa in qulta fa hadha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qad sammaha kadhibatun wa qala lam yukazzib Ibrahim illa thalathan kadhibatin, wa qala fil hadith ash-shafa'ati wa yadhkuru kadhibatihi, فمعناه أنه لم يتكلم بكلام صورته صورة الكذب وإن كان حقا في الباطن إلا هذه الكلمة. ولما كان المفهوم ظاهرها خلافه باطنها أشفق إبراهيم عليه السلام بمؤاخذته بها.
Wa amma qawluhu ukhti, amma faɗa Annabi Ibrahim da yake wannan yar uwa ta ce, faqad bayyana fil hadith, hakika an yi bayani a cikin hadisi. Wa qala fa innaki ukhti fil Islami, aiki yar uwa ta ce a cikin musulunci. Wa huwa sidqun, kuma wannan gaskiya ne. Wallahu ta'ala ya qulu, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa, innamal mu'minuna ikhwatun, su dai mu'minai yan uwan juna ne, da muminin Daura da muminin Amerika duk abu ɗaya ne. Allah haka ya faɗa, innamal mu'minuna ikhwatun. Fa in qulta fa hadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad sammahu kadhibatu, ya ce to idan ka ce Shi wannan annabi ya ambace su da kansu, duka ƙaryar yayi da kai ya kira su. Wa qala lam yakzibu Ibrahimu illa thalatha khazibatin, cewa shi annabi Ibrahimu bai wasu maganganu da suke kariƙul wanda suke tarku aula ba illa kamar guda uku da annabi ya faɗa a cikin hadisin shafa'a, lokacin da aka nemi da yake to shi Annabi Ibrahim alaihi salam din wannan a cikin kissar shafa'a da aka tambaya, shi da ake cewa illa salatu kazibatu. Wa qala fil hadisi ash-shafa'atu wa yadhkuru kazibatihi, kamar yadda annabi ya faɗa a cikin hadisi, shi ma sai da ya ambaci wa'annan tarku aula da yi. Annabi Adamu alaihi salam akan duniya a dukkan mutane sun haɗa alƙiyama, Allah ya ƙyale kowa, ana neman wanda zai cece mu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. An je wajen Annabi Adamu alaihi salam, sai ce shi ba zai iya zuwa gaban Allah ba, shi da ya je ya ci itaciyar da Allah ya hane shi a cikin aljanna, ta ya zai je cewa Allah dan me ke zai ce kuma Allah ya ba shi ceton wasu mutane? Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa shi yayi addu'a an halaka duniyar nan gaba ɗaya, ta ya zai yi nemi wannan ceton? Annabi Ibrahim ya ba da misali da irin waɗannan abubuwan da ya faɗa, ya ce ba zai kan Allah kallon Allah ya faɗa haka ba. Annabi Musa alaihi salam ya ce shi da ya sa hannu bisa tsautsayi ya kashe mutum, ya zai zo dan Allah ya magana? To shi ne yake cewa duk da annabi ya faɗe su a matsayin ƙarerai na Annabi Ibrahim, to amma ga ma'anarsu, abin da ake nufi ana kautar da mutane da faɗin irin wannan magana. Wa qala fil hadisi shafa'a wa yadhkuru kadhibatihi, fa ma'anahu annahu, ma'anar wannan, lam yatakallam bi kalami suratuhu suratul kadhibi. Shi fa Annabi Ibrahim alaihi salam bai magana da wani zance ba wanda zancen surar ya surar ƙarya ce, wa in kana haqqan fil batin, duk da ya kasance gaskiya ne a batini, illa hadhihi kalimatu, sai dai wa'annan kalmomi. Walamma kana mafahumu zahiruha, yayin da fahimtar wannan zahirin abin ya kasance kilafu batinuha, sabanin abin da yake ɓoye, ashbaqa Ibrahimu alaihi salam, sai Annabi Ibrahim yake jin tsoro bi mu'akazatihi biha, akan Allah ya kama shi da waɗannan maganganu. Ko tunda ba dubi girman annabta, ta aka yi ya zo a je a yi bautar gumaka, ya yi musu hikimomi ya kauce ta yadda bai je bautar gumakan wannan ba, amma yake ganin tarko auren wannan da ya yi, a gobe a kiyama Allah zai kama shi da cewa ya faɗi abin da yake ba shi ba. Ai girman annabawan Allah ya kai wanda yake ganin shi daidai yake da ba annabin Allah, ai babu ɗan asara irin shi.
Na'am. Wa amma al-hadisu kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza arada ghazwatan وروى بغيرها فليس فيه كلف في القول، إنما هو ستر مقصده لئلا يأخذ عدوه حذره وكتم وجهه ذهابه بذكر السؤال عن موضعه آخر والبحث عن أكباره والتأرير بذكره، لا أنه يقول تجهزوا إلى غزوة كذا أو وجهتنا إلى موضع كذا خلاف مقصده، فهذا لم يكن. والأول وليس فيه كبر يدخله الكلف.
Wa amma hadisi, amma hadisin da ya zo ce kana nabi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki ya zama idza arada ghazwatan, idan yayi nufin zai je wani yaki a kauye na kira, warra bi ghairiha, ma'aiki yakan yi tarwiya ne, yakan yi juyar da magana, shine yayi nufin misali zai je mai aduwa daga nan Daura, saboda maha'inta da suke cikin al'ummar musulmi, idan suka san annabi zai je wuri kaza, sukan tada wakilai su tura sanar da su ga annabi nan zai zo musu, kuma su ma su yi shiri. To idan aka tashi za a yi kamar zango daga nan, annabi zai kira a yi shiri a fita yaki, ya ce to mu bi hanyar mai aduwan nan, bai ambata sunan gari ba, sai an fita gari gaba ɗaya, dole a fita gari, an fita gari, sannan ya karya kwana, sai kuma a nufi inda zango take. To wannan tauriya ce annabi yake yi. To wannan tauriya ma ana so a gaya ma Ba annabi yana yin haka ne ba da niyyar wani abu na ha'inci, a'a. Warra bi ghairiha falaysa fihi qulbun, shi ma babu wani sabanin fil qawli cikin faɗin magana. Innama huwa sataru maqasidihi, annabi yana sitarta manufai ne inda zai je din wannan, saboda wancanan ka munafikai kar su ɗauki maganar su fita da ita. La'alla ya kuza aduwahu hijrahu, saboda kada makiya su yi shiri kafin ma'aikin Allah ya zo. Wa katama wajha zahabihi, sai annabi ya koyi ta fuska inda zai nufa. Bi zikirin su'ali an mawdi'in akar, da yadda yake ambata wani gari daban ba inda za a je ba. In za a je zango ba ce zai mun tafi ce mai tafi mai azuwa ba ta zai mun tafi mai azuwa ba. Alhali zango zai ce mu ba hanyar mai azuwa nan. Idan aka tafi hanyar mai azuwa ba a san garin da za a je ba. In an fita sai a zagaye a nufi can. Shi ne ake cewa tauliya. Wal bahthi an akbarihi wa ta'arifi, saboda kada makiya su yi riƙa bincike a cikin labarin ina ma'aiki ya nufa, ina ya nufa, ina ya nufa. La annahu yaqulu tajahhazu ila ghazwati kaza. A ba annabi na cewa ku zo mu shirya yaƙi yau za mu garin mai aduwa ne. Sai an shirya yaƙin an tafi sai ce a juya a tafi zango za a a'a. Kawai zai ce a shirya a tafi a yi waje kaza kuma an zagaye ta to gari kaza za mu tafi. Sai an fita an gama shiri an fita bayan gari sannan ya ce to kuma gari kaza za a nufa. A sannan dai babu wani munafiki da zai iya janyewa ya tafi ya kai sako wani gari ya ce ga annabi nan ya tafi. Sallallahu alaihi wa sallam. Ila mawdi'i kaza. Khilafu maqsadihi, wanda yake sabanin inda yake nufi. Fa hadha lam yakun, wannan ma bai zama ba. Wal awwal wa laysa fihi kabarun yadkhuluhu kullu. Kuma wa laysa fihi kabarun, ya ce babu wani labarin wannan bai zama ba yadda saɓani yake iya ga cikin shi. Shi ma babu wani saɓani a cikin shi.
Fa in qulta fama ma'ana qawli Musa alayhi salam wa qad su'ila ayyu an-nas a'lamu fa qala ana a'lamu fa'ataba Allahu alayhi dhalika idh lam yurad al-ilma ilayhi. Al-hadith wa fihi qala bal abdallana بجمعنا يجمع بحرين أعلم منك وهذا كبر قد أنبأنا الله أنه ليس كذلك.
Fa in qulta fama ma'ana qawli Musa alaihi salam. Idan aka ce da kai to menene ma'anar faɗin sayyidina Musa alaihi salam? Wa qad su'ila, haƙiƙa shi an tambayi Annabi Musa alaihi salam, ayyun nasi a'lamu, wane ne a cikin mutane ya fi sani a wajenka, wa ka sani ya fi sani a wajen mutane? Faqala ana, sai sayyidina Musa alaihi salam ya ce to ai ni ne na fi kowa ilimi. Saboda Annabi Musa shine annabi shi Allah ya aiko da sako, shine annabi, shine mursali a cikin su. Kuma bai san wani ba annabi a cikin mutanen wannan ba, a cikin mutane shi kadai ne annabi. To da yake cewa da ya ce ni ana, fa atabahu Allahu alaihi ala zalika. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam ana cewa rarauka, ma'ana aka yi masa ladabi akan abin da ya faɗa ɗin wannan. In lam yurid ilma ilaihi, saboda bai mai da ilimi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wannan kaze da ya sa duk manya manyan malamai, ko mun girma malami in ka gani kace aka rama kuma lafi ce dan almajiri. Ko mun kankantar ka, ko mun rashin sanin ka, in ka ce masa Allah ya gafarta malam sai ce a dan almajiri. Dan almajiri ko baya kan tsawo ne ce shi ne malamin. Sai ke ta to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rarauka akan wannan, saboda bai mai da ilimi a wajen Allah ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke bal in Abdul lana, kaji akwai wani bawa da yake bawan mu ne
البحرين
wanda yake a can majma'ul baharaini a alamu minka, to shine ya fi ka sani. Wa hadha kabarun qad anba Allahu annahu laysa kadhalika. Yace kuma wa hadha wannan kabarun qad anba'ahu Allah, hakika Allah ne ya ba da labarin, ya ce wannan labari bai zama haka ba. Fa'alam to ka sani.
Na'am. Fa'alam annahu waqa fi hadha alhadith min ba'd turqihi sahihati an Ibn Abbas radiyallahu anhu, hal ta'lamu ahadun a'lamu minka? Fa idza kana jawabuhu ala ilmihi fa huwa kabarun haqqun wa sidqun la خلف فيه ولا شبهة. وعلى الطريق الآخر فمحمله على ظنه ومعتقده كما لو صرح به، لأن حاله في النبوة والاصطفاء يقتضي ذلك، فيكون إكباره بذلك أيضا عن اعتقاده وحسباته صدقا لا كله فيه. وقد يريد بقوله أنا أعلم بما يقتضيه.
Wa za'ifatun nubuwa.
Na'am. Wa da'ifatun nubuwwati.
Fa'alam annahu, ka sani cewa shi wa fil hadisi min ba'd turuq, ya auku a cikin wannan hadisai ta hanyar wasu ɗariƙoƙi sahihai. An Ibn Abbas radiyallahu anhu, aka ce: hal ta'lamu ahadan a'lama minka? Shin akwai ka san wani mutum da ya fi ka sani, Annabi Musa? Fa iza kana jawabuhu ala ilmihi, idan ya zama shi jawabin da Annabi Musa ya akan ilimin shi ne yayi, fa huwa kabarun haqqun wa sidqun, wannan zance ne da ya faɗa na gaskiya kuma gaskiya ya faɗa, saboda shi Annabi Musa ya san a lokacin babu wani annabi sai shi, kuma Allah yana tada annabi ne a cikin mutane gaba ɗaya, al'ummar annabin da ya fi su ilimi. Duk wanda aka ce ba annabi ne a cikin al'umma, to ya fi su ilimi, ya fi su komai, ya fi su sanin Allah, ya fi su sanin al'amuran duniya ma gaba ɗaya. In dai ba annabi ne, to babu wani abu da mutanen ƙasar za su gwada masa face shi ne zai gwada musu. Ya fi su sanin Allah, ya fi su karatu, ya fi su haƙuri, ya fi su sanin komai. In dai sani ne, abin da ake cewa ilimi ne wannan, to ba annabi ya fi al'umma shi gaba ɗaya. Saboda haka ne Annabi Musa ya ce shi ya fi ilimi. Ya ce la kulfa fihi, wannan babu wani saɓani a cikin shi, wala shubhatan, ko babu wata shubha. Wa ala tariqil akhar, amma akan wata hanyar, fa mahamaluhu ala zannihi wa mu'taqadihi, abin ɗauka ne a bisa zaton Annabi Musa da abin da ya ƙudurce, kama law sarraha bihi, kamar yadda da ya kururuta da shi, li'anna halahu fi nubuwwati al-istifai ya ɗakari zalika, dan cewa shi Annabi Ibrahim halin da yake ciki a yadda yake ba annaban wannan, yadda Allah ya zaɓe shi, yana hukunta wannan, ya san babu wanda ya fi shi ilimi a wannan lokacin. To amma ya aka yi Allah ya kawo wanda ya fi shi ilimi? Fa yakunu ikbaruhu bizalika aidan an itiqadihi, sai ya zamana ba da labarin Annabi Musa akan wannan har wa yau akan abin da yake kudurin shi wa husbanihi, da abin da yake tabbatarwa na zaton shi, sidqan gaskiya ne, la kulfa fihi, babu wani saɓani. Wa qad yuridu bi qawlihi, haƙiƙa yana nufi da faɗin magana da ke cewa a'lamu bima yaqtarihi wa za'ifun nubuwati, ai shine mafi sani daga abin da aka hukunta na al'amura na annabta, min ulumin tauhidi, na daga sanin kaɗaita Allah, wa umuru shari'ati, da al'amura na shari'a, wa siyasatul ummati, da shugabancin al'umma. Wa yakunu al-khadaru a'lamu minhu bi umurin akar, shi annabi Khadaru alaihi salam sai dai ya fi Annabi Musa da wasu ilman daban, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, sai kirawo mala'iku, sai tambaye su kan wasu abubuwa da ya sanya musu suna, yake cewa an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sai suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Su mala'iku nan take da aka ce menene ku gaya mana sunan wannan, saboda ba su sani ba, suka ce sai suka mai da ilimi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma shi da bambanci da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya san shi annabin Allah ne, kuma ya san shi zababban Allah ne, kuma shi Allah ya ba wa shari'a, shi Allah ya ba wa sanin kaɗai ta Allah a cikin wani al'ummar gaba ɗaya. Babu wani mutum, kuma shi Annabi Musa bai san akwai wani ba annabi a wannan tsokin lokacin inda yake ba. Shi ne ya sake cewa ana a alamu ɗin. Da aka tambaya wa ya fi sani, zai ce ana. To saboda haka da bai mai da ilimi wajen Allah ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rarauka ake so a yi masa ladabi.
Sai ya ma zo ƙarshe ko lokacin ya cika.
Ai mun kai wani ko bai fasali ba.
A bai kai ko.
To mu je.
Na'am. Wa da'ifatun nubuwa wa umuru shari'a wa siyasa.
ويكون الكلام أعلم منه بأمور الآخر بما لا يعلمه أحد إلا إعلام الله من علوم غيبه.
كالقصة المذكورة في خبرهما، فكان موسى عليه السلام أعلم على جملة بما تقدم، وهذا أعلم على قدر على خصوص بما أولم. ويدل عليه قوله تعالى: وعلمناه من لدنا علما.
Bi umurin akar ko?
Na'am.
Yawa. Bi umurin akar mimma la ya'lamuhu ahadun illa bi ilamillahi. Wa yakunu al-qadaru, sai sayyidina Kadaru sai ya zama a'lamu minhu, shine yafi Annabi Musa sani bi umurin akar da wasu iliman daban. Mimma la ya'lamuhu, daga abin da shi ma bai babu wani la ya'lamuhu ahadun, babu wani mutum ɗaya da ya san su illa bi ilamin lahi min ulumi gaibihi, face Allah ne ya sanar da shi daga ilimin gaibi. Kal qisasil madhkurati, kamar wannan kissa da muka kissanta ma, da muka ambata maka ita, fi kabarihi ma, a cikin labarin su. Fakana Musa alaihi salam, shi Annabi Musa alaihi salam ya kasance a'lamu alal jumlati, a bisa jumla shine yafi ilimi bima taqaddama, daga abin da ya gabata. Wa hadha a'lamu alal qadari, shi shine ya fi sani a bil khususi alal khususi, shi shine ya fi ilimi a bisa abin da aka keɓance shi bima ullima, daga abin da aka sanar da shi. Wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala, wannan kuma na nuni akan faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala, da Allah ya ce akwai wani bawa daga cikin bawa na, sai Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, sai muka sanar da shi wani ilimi daga gare mu wanda kai Annabi Musa alaihi salam ba mu sanar da kai ba. Sai yake so a gwada Annabi Musa alaihi salam akwai ilimin da kai ba mu sanar da kai ba, mun sanar da Kazar alaihi salam. Mafahimin dai duka waɗannan maganganu da ake ta yi, kada mutum ya iya ɗaukar cewa ya liƙawa ba annabi wata magana da bata dace ba sai ya halaka. Ka kalli ba annabi dan Qur'ani yayi wannan bayanin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare su daga kowane irin abu. Shi Allah, inna Allah la yastahi min al-haqq. Allah yana faɗin magana akan kowane mutum yadda ya so, amma ba mu ba mu iya duba annabawan Allah mai faɗa wannan maganar ba ce ai Annabi Ibrahim alaihi salam yayi ƙarya kaza, yayi ƙarya kaza. To ga yake nan mu ma mun iya ɗauka mu ce mu faɗa abin da yake na ba daidai ba, kuma sunna ne, ya zama sunna annabawan Allah. Wa'annan maganganu Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi su ne da bisa wasu hikimomi. Na ɗaya dai wannan ƴar uwar tashi, matar tashi, ai Allah ya gaya mana innamal mu'minuna ikhwatu. Idan ya ce matarsa ce, wannan sarkin zai kama ta, zai zalunce ta, zai wasu hanyoyi da ita. Kuma wannan iyaye na suka ce ya zo a tafi bautar gumaka, ya san bautar gunki haramun ne, Allah ya haramta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta cewa a bautawa wani Allah. Alhali ma Annabi Ibrahimu shugaban masu tauhidi, wanda ya zo da tauhidi, tauhidi tsantsagar tauhidi, ba wanda ya zo da kamar shi irin Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa da manzon Allah ya zo ya zama jika Annabi Ibrahim, ba wanda ya zo da tauhidi kuma irin nashi. Kaga ni ko yaya za su ce mai ya zo a tafi wajen bautar gumaka, alhali Allah ya haramta bautar gunki, kuma alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa wa Annabi Ibrahim yin biyayya wa iyaye da girmama su. To kaga dole ya nemi hanyar da zai bi ta laluma ta hankali ya zari su zauna lafiya da su. Dan bai kamata Allah ya ce kar a cewa iyaye wala tuqul lahumu uffin wala tanharhuma, kada ka cewa iyayenka tar kai ba na ce kai kaza ba, ka ce to dama ba na ce kaza ba, wannan laifi ne. Ko ka ce uffin, ko ka yi musu Allah wata dai akan abin da suka yi na ba daidai ba. Ko me suka yi, kai dai ka nemi yadda za ku warware lafiya da su. Idan sun ma ba daidai ba, su sun cancanci su ma ba daidai din ba. Sai kuma an ka musu ba daidai ba, sai Allah ya jarraba ka a rayuwarka, sai ka ga ba daidai ba. To saboda haka maganganu ne Annabi Ibrahim alaihi salamu yayi saboda ya kauce irin waɗannan haɗarurruka da suke. Kuma a musulunci ai an ba mu cewa kai ƙarya tsakankanin mutum biyu don ka sulhunta su, aka ce halas ne. Mutum ne aboki da aboki, ko ɗan uwa da uwa, ko makwabci da makwabci ake gaba, sai ka je wajen ɗaya ka faɗi maganganu masu kyau ka ce shi ya faɗa, shi ma wannan ka zo ka faɗa ka dan ka sulhunta tsakanin su, aka ce wannan abu ya halarta. Mafahimin ji wannan, kada mutum ya faɗi wata kalma da take nuni ga ƙasƙanci ga annabin Allah. Duk lokacin da ka kalli annabin Allah a matsayin yayi ƙarya, to ka sani ka samu matsala kai a addininka.
Kuma baka zauna ka san maganganun a gaban malamai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyashe mu, ya dora maka abin da yake daidai. Abin da muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum.